Rizqun tatlubu wa rizqun yatlubuk. Arziki iri biyu ne, da wanda kake biɗan shi da wanda yake biɗan ka. Duk cikansu kuma madmunai ne, laman madmumi ne. In ka biɗa za ka samu, kuma za ka sami abin da aka yanka maka, ba za ka taɓa samun fiye da abin da aka lamunce maka ba. Sannan kuma wanda ke biɗan ka la mahalarta zai same ka ko baka biɗe shi ba. Sannan wanda amma wanda in ka biɗe shi za ka samu, sai ka biɗa za ka samu, kuma ka biɗa ba za ka samu. Tunda yana nan amma sai ka biɗe shi za ka same shi. Kai ke da gona, ba kai shuka ba, ba kai noma ba, sai ka je ka yi girbi. To kaga, amma in har kai za ka yi girbi lafiya madmu. To shakka inda yake cewa qad tarara shakku wa dakhala al-yaqin, shakka ya bijiro, ma'ana a marmuni wanda aka yi mai lamuni shi, aka lamunce mutum zai samu. Shakka ya bijiro, yana kamar shi a yadda ganin sai yana tunanin anya ko wannan al'amari haka nan ne, zan sami abin da aka lamunce min. Yana ganin kamar ba haka ba, yana ganin kamar haƙilansa yake bashi. Ko ba faro dan adam yana da wannan, wanda abin nan da muke mutane iri-iri ne, suna da hawa-hawa na imani. Shakka da yaƙini kishiyoyin juna ne. Idan aka ce wannan abu ana shakka, ma'ana ba a tabbatar ba, ana ganin rabi gaskiya ne, rabi ba gaskiya ba ne. In ko yaƙini shigo, duk an kawar da ihtimalin rashin gaskiya ɗin, an ce duk an tabbatar haka ne. To shakka ya bijiro, yaƙini kuma ya shiga. Saboda haka yanzu mutum yana da ya sakankance sosai sosai cewa abin biɗan nan an lamunce masa. Shakka ya shigo, saboda haka mene sai tashi yana ta haƙilo, yana tsammanin mene haƙilonsa ke bashi. Don haka ne ma wani lokaci sai tankwara farare a neman abin da aka lamunce masa. Sai ya zama hatta annal ladhi dhumina lakum qad fudira alaikum, sai kuka koma tamkar abin da aka lamunce muku shi aka wajabta muku. Me aka lamunce maka? Arzikinka. Me aka farta maka? Aiki. To sai zama kamar sun sai sa suna hankoron biɗa har su tozarta wajibi. Kai ka ce abin da aka farta musu shine biɗa ɗin, biɗan arziki aka wajabta musu. Wa ka annal ladhi qad fudira alaikum qad wudi'a ankum, kai ka ce abin da aka farta muku kuma an sauke muku ne. Sai mutum ga wajibi sai ya tozarta shi akan biɗan abin duniya wanda an lamunce masa. Kana tafiya akan hanya, ka taba ganin wani mutum gawa akan hanya? Aka ce mene? Aka ce abin tsiyen shi ya ja mishi, ya ƙi neman abincin, gashi nan ya mutu. Ka taba ganin wannan? Shi ne an ce ya aiki ya ƙi, to ga irin nan ya mutu. Me ya mutu? To yunwa mana, ya ƙi nemi to gashi nan. Ka taba gani? Saboda mene? Arziki lamuni ne, kamar da ba shi wai bakin da Allah ya tsaga za a yi ba yana mashi abin sawa. Ta kowane hali dai, ko da da wahala zai za a ci, ko ba lura ba, saboda zaman. To amma wani saboda haƙilan biɗa, gashi an lamunce masa, amma sai ta haƙilan biɗa kamar yana ganin ba lamunce masa ba, kamar an wajabta masa ya biɗa ne, sai kuma ya tozarta abin da aka wajabta masa na wajibi. To sai yake cewa tun da kun sa waƙa annal ladhi farada alaikum wuda, kai ka cewa abin da aka farta muku an aji muku ne. Fa badirul amal, ku yi gaggawa wajen aiki. Wa khafu baktatal ajal, ku ji tsoron ajali da zai zo maku baktata. Bahaushe yana amfani da kalman baktatan, ku ji tsoron ajalin baktatan. Baktatan kawai ba zata, kawai mutuwa ta zo.
Saboda ku gaggawa wajen aiki na abin da Allah ya ɗora muku, ku kuma ji tsoron kada ba kawai ba zato ba tsammani ajali ya zo. Karatunmu na baya ya yi magana kan yadda ainihin zamani kan nan da nan kawai kan harbi mutane da kibiyoyinta, ba ta ko tausayi, ba ta ma damuwa da wanda ya mata haƙilo, sai ta dankara masa kibiya kawai, ko na ciwo ko na mutuwa. Fa innahu la yurja min raj'atil umri ma yurja min raj'atir rizq. To ku sani ba a fatan dawowar rayuwa kamar yadda ake fatan dawowar arziki. Yawa idan mutum yana da ɗan arziki sai masifa ta sami arzikin, ko aka yi haɗari abin ya lalace, ko gobara abin ya ƙone, ko aka sace, ko wani abu mai kama da haka, yana fata ya wata ne ya samu? Yana fata ya samu? Eh. To idan rayuwarsa ta wuce, ajali ya zo, mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa, za a ce ina wannan nan da ya mutu har yanzu bai dawo ba? Ana fata ya dawo? Ta to saboda haka ana arzikin da kake ta hankoro ka samu, wanda yake in ma ya maka fauti za ka iya samun wani. To shi ko lokaci na wucewa ne, in ajalinka ya zo ba a dawowa da kai. Yawa. Saboda haka ku yi gaggawan aiki, ku ji tsoron ajali, domin ba a fatan dawowan rayuwa kamar yadda ake fatan dawowan arziki. Ma fatal yawma minar rizqi rujiya gada ziyadatu. Abin da ya kubuce yau na arziki ana fata gobe a sami ƙarinsa. Yau wani bai kubuce maka, ko kai sami hasara wannan sai ka tsammaci za ka ci riba a wani. Yau ka rasa wannan sai ka tsammaci za ka samu wata rana. To amma wa ma fata amsin min al-umri lam yurjal yawma raj'atu. Abin da ya kubuce jiya na rayuwa ba a fatan yau ya dawo. Jiya fa da ka gani ta wuce Asabar, an fa gama. In ka ga wata Asabar din wata ce, jiya ta riga ta wuce, sunanta kanat. Ana fatan in rai ya wuce ya dawo? Ana wucewa ne, rai ne ai ga ajali da kana nufan shi. Ran da ka ci gama an gama. Saboda haka duk lokacin da ka ga mutum kamar yana tafiya ne ba daga zuwa ajalinsa, an aji ajalin, za mu halatta za shi gare shi ne karo da shi. Saboda haka kullun yini, kullun kwana aka yi yini guda ya wuce ko dare ya wuce, to ya wuce kenan. Jiya ta riga ta wuce har abada. In kai hasarar ta kai hasarar ta, an gama. Ba ka fatan jiya ta dawo, amma in ka rasa burodin jiya, yau kana iya samun burododi. Haka ne? Eh ma. Amma ban da rayuwar jiya ka same ta da an ta wuce. Arraja'u ma'al ja'i wal ya'su ma'al madi. Fata daga mai zuwa ne, yanke ƙauna daga abin da ya wuce. Inda wani fata yanzu sai nan gaba, amma da ya wuce ya riga ya wuce. Akwai yanzu ka dawo da jiya kai istighfar ko kai kaza, wanda ya riga wuce ya wuce. Yanzu fata sai dai nan gaba, amma wanda ya wuce ya riga an yanke ƙauna. Saboda haka fattaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoron Allah iyan yadda za ku iyan yadda ku iya, iyan iyawan ku, wato ya zama ka kura malejin abin baka bar tsakanin abin da kake iyawa da wanda kai ba, kai iyan wanda za ka yi, don dama kake da ita, in ta ƙare ta gare kenan, har ka cimma Allah kana musulmi. Wato ma'anansa kar ku bar musulunci, ku zama akan musulunci har sai idan kun ga mutuwa ta iso muku, sai kuma maza maza ku koma gare shi. A'a, tun kana da ranka da ƙarfinka da lafiyanka ka tashi kai ta haƙilo saboda lahiranka, lahiran ta zo ta sami ka hakan. Haka ne kamata.
To insha Allah wannan ƙarshen huduban kenan, kuma ba za mu sake irin bini sharhi ɗin nan ba insha Allah, daga fassarar ya wadatar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهلها وتذل بها النفاق وأهلها وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. يا الله.